Abu Barzah al-Aslami, hadisin Tirmidhi, wanda malamai suka ce hadisi ne hasan. Manzo Allah ce lan tazula qadama 'abdin 'inda rabbih yawm al-qiyamati hatta yus'ala an khamsin. Diga-digan dan adam ba za su gushe ba a gaban Allah ka iya shiga aljanna sai ka yi tambaya guda biyar. Sai na amsa, sai ka amsa. Tambaya ta farko, an umrihi fi ma afnahu. Gaba ɗaya rayuwar da Allah ya baka, shekara 50, 60, 40, 30, 100, 150 ma da mai 200. To Allah zai tambaye ka duka wannan shekarun me ka aikata a ciki, a me ka karar da su. Wa an shababihi fi ma ablahu. Sannan sai a dama tambaya ta biyu, daga lokacin da ka zama baligi, shekara 16 zuwa lokacin da kai shekara 70, 80, wannan range na wannan shekarun shi ma sai an tambaye ka ya wannan lokacin kana jin ganiyar ƙarfin ka, to me kai daga shekara 16 zuwa 50, 60, me kai a wannan lokacin? Tambaya ta huɗu da ta biyar, ta uku da ta huɗu, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Duk kuɗin da ka san ka kashe, ina ka je ka samo su, kuma ina ka je kashe su? Sai an tambaye ka kuɗin da ka kashe daga nan da ka balaga zuwa yau, wasu ma ka manta, to za a tambaye ka ina ka samo su, ina kashe su. Kuma abin da ke da tashin hankali shine hadisin Abu Dawud. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man mata wa huwa bara'un min thalathatin dakhala aljanna, ko wa huwa bari'un min thalathatin dakhala aljanna. Duk wanda ya mutu amma ya kuɓuta daga abubuwa guda uku, to wannan zai shiga aljanna. Mafhumul mukhalafa shine in ba kuɓuta daga wannan abubuwan ba, ba za ka shiga aljanna ba. Abu na farko sai ya ce alkibru, girman kai. Girman kai ba sanin kai ba, akwai sanin mutuncin kai, akwai girman kai. Me girman kai? Manzo Allah ya fassara hadisi, batarul haqqi wa gamtin nas, shine kaga gaskiya ka taki, wannan girman kai ne. Ka ringa rena mutane, to wannan shi ma girman kai ne. To abu na biyu shine algululu. Gululu shine cin dukiyar mutane, ko cin dukiyar ganima, ko cin dukiyar mutane gaba ɗaya. Misali, a ce mu iyayen masallacin nan da muke cikin masallacin nan, mun samu wani kuɗi miliyan 5 namu ne. Muna gane? A ce da alamin da wannan su ne chairman da sakatare, sai su cinye kuɗin. To haka sun cinye kuɗin da jama'a suke da haƙƙi, wannan gululi ne. Muna gane? Ko su ci a'a miliyan 1, miliyan 2, to wannan sun ci gululi. Wa man yaglul ya'ti bima galla yawm al-qiyama. Ko dukiyar gwamnati, ka saci dukiyar gwamnati ka ci, to shi ma wannan gululi ne. In dai kai wannan ba za ka shiga aljanna ba, sai dai ka tuba. Kuma tuban wannan yana da wahala, domin sai ka mai da haƙƙin da ka sata ko ka nemi jama'a sun yafe ma. Abu na uku shine addainu, bashi, ya zama ba abin ka bashi. To in ka ɗauki wancan gululin satar dukiyar mutane, dan Allah yanzu wannan ba ka ringa tausaya 'yan siyasa ba? 'Yan siyasa 90% ɗin su gululi suke ci. Mutum zai je ya zalunci kai, in ma kana so kai kima kai daraja, tun da za gane talakawa wato abin tausayi ne. Sai mutum ya je ya sace muku biliyan 100, biliyan 200, tiriliyan 1, sai ya zo ya raba muku miliyan 100, sai ku ringa cewa mutumin kirki. Dan Allah malam, ku ne kuke da haƙƙi fa na biliyan 1, biliyan 2, biliyan 100, 200 naku ne. Sai ya sace, sai ya zo kuma ya raba muku miliyan 100, kuma ku je kuna murna kuna cewa mutumin kirki. Haka baki a Najeriya. Shi sa wallahi wani lokacin gwanda ka ringa roƙon Allah kada Allah baka irin wannan damar, saboda ba wanda yake da tabbas. Inda a Najeriya ne, ba wanda yake da tabbas. Shi sa duk fitina in ta zo Najeriya, maganin ta yake da wahala. Yanzu ka ɗauko banditry da kidnapping, dan Allah wani ɗan sanda ne ko wani soja ko wani jami'in tsaro ya zai ringa shiga daji neman mutanen nan? In an kashe ka fa, daga nan wahalar iyalinka ta fara har ƙarshen rayuwa. Ba za su yi karatu ba, ba su da gurin zama, sun daina cin abinci, sai kaza, sai kaza, sai kaza. Gwamnatin ba za ta taimake ka ba, ba za ta taimake ka ba. Saboda me? Gwamnatoci ne da gina su akan zalunci da sata. Zai wahala ka samu mutumin da ya riƙe mukamin gwamnati Musamman a ce governor, mataimakin gwamna, sakataren gwamnati, dole dai kuɗi yake wulga a gabansa. To zai wahala ka ce kuɗinsa gaba ɗaya fiyo ne, sai ɗaya ɗaya daga cikinsu. Wallahi yanzu in kana so ka ci zaɓe ma ka zama ɓarawo. A yanzu in kana so ka ci zaɓe, to sai ka zama ɓarawo, dan sai ka tattare dukiyar mutane ka ajiye dan ranar zaɓe kuma ka ba su zaɓe ka. Allah, wannan irin al'umma ce. Shi yasa za ga duka 'yan takarar Najeriya da suke cikin gwamnati yanzu, za ga dukan tsoro suke a zaɓe. Tsoro suke yi. Dan Allah, idan mutum ya yi abin arziki zai tsoron a zaɓe shi? Ga wata magana da wasu daga cikin malamai suke cewa magana Abdullahi dan Mas'ud ce, da idan ka faɗe ta ka danganta ta zuwa ga Annabi sallama, to kuma wannan ya zama hadisi ne mawdu'i ko da'ifun jiddan, kamar yadda suke faɗa cewa jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughd man asa ilaiha. Zuciya an ɗabi'ance ta, an halicce ta akan son wanda yake kyautata mata. Dan Allah, da shugabannin Najeriya suna kyautatawa 'yan Najeriya, za su dinga jin tsoron zaɓe? Shi yasa wallahi bari ga muku, wanda yafi kowa tsoro, yafi kowa lalaci, yafi kowa rashin jarumta, wallahi shine wanda yake da executive power, irin shugaban ƙasa, gwamnoni. A Najeriya annan sun fi kowa tsoro, don ba sa so a yi zaɓe. Sun san ana yin zaɓe sun faɗi. Shi yasa shugaban ƙasa da za ga an sa INEC da waye, sun ba za su taɓa bari a yi wata jam'iyya a garin nan ba. Jam'iyya da ta yi kwari, wani ADC, wani NDC, ba za ta yi ba, saboda sun san inda wannan jam'iyyar ta tsaya to sun faɗi, saboda sun san halin da suka jefa mutane na bala'i, na musiba, na tashin hankali. Sun cuce mutane, ba tsaro, babu tsaro a Najeriya. Abinci ba kowa yake samu ba, lafiya ba kowa ba ne yake da access zuwa ga lafiya, babu karatu. Duk wani abu da ɗanka yayi ko kai kayi, kai ka nemo kanka. Duk wani gidan da ka je ga wuta, yanzu masallacin nan ba wuta bace, to solar ce. Masallacin ne nema kansa. In ka ganta a gidanka, kai ka nema kanka. Daidai ana ba da wani labari, daidai labarin ba lalle ba ne ya inganta, cewa wai solar ma in zaka sa wai sai ka nemo permit. Ka ji na hankali ranar Allah ba nan ma sai sun shiga. To la nan gaba numfashi ma sai an sa, sai an ce sai da permit zaka shaƙe shi, shi ma sai ka ringa biya. Ƙasa ko ina haraji. Shi sa suke jin tsoro a yi zaɓe. Amma inda a ce su sun yi abin da ya kamata, ai ba sai ka ce a zaɓe ka ba, za a zaɓe ka. Amma ba sai abin da ya kamata ba. Kuma mafi yawan su su sace dukiyar Najeriya, saboda kowa gani yake kuɗi ne kawai rayuwa. Amma sun manta inna rabbaka labil mirsad. Kuma Allah ce man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdhura. Za a gama neman duniyar ka, Allah zai baka gwargwadon yadda ya ga dama. Ba dai haram kake nema ba, za ka samu haram gwargwadon yadda Allah ya so. Amma za a sanya ma wutar jahannama a ko an wato a cikin za a saka kana abun zargi, kana abun korawa. Wallahi duk wanda suke zalunta talakawa na, wallahi sai sun shiga wuta, sai dai sun tuba. Amma definitely sai sun shiga wuta, dan Allah ba zai faɗi magana ya janye ba. Duk ma zalunci na je su ta yi, kun zalunci talakawa, babu tsaro, babu wuta, ba ruwa, ba komai. Kawai kuma saboda kawai saboda ma ba ku fahimci Allah, wai ku ɗauka za ku je lahira ku shiga aljanna tare da mu. To ta yaya? Allah shirya da mu. Wujubu siyami Ramadana bi ru'yatil hilali, wajabcin azumin watan Ramadana idan an ga jinjirin wata. Ana ganin jinjirin wata to sai azumi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yati fa in ghummiya alaykum ash-shahru fa'uddu 30. Wannan hadisin shi ma Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu li ru'yati, ku yi azumi da ganin wata, in an ci an gani ku ɗauka.
Wa aftiru li ru'yati, haka ma ku ci idan an ga wata. Fa in gummiya alaikum ash-shahru, in watan ya lulluɓe muku, ma'ana wani gurin fa in gumma alaikum, in gajimare ya zo ya sa ranar 29 ba a gani ba, to fa'uddu 30, sai ku ƙirga 30. Ka'ida ana ganin wata ranar 29. In ran 29 ba a gani ba, me za a yi? Sai a je a azumci ranar 30. Idan aka azumci ranar 30 ko ba ga wata ba, washe gari sallah. Mun gane nan? Malam ya ce bima yathbutu shahru, da me watan yake tabbata, da gani na ko da ganin ka ko da ganin mu gaba ɗaya. Malam ya ce yathbutu shahru Ramadana bi ru'yati al-hilali walau min wahidin adlin. Watan Ramadan yana tabbata ne idan an ga jinjirin wata, ko da ku mutum ɗaya ne adali ya gani, mutum ɗaya adali in ya gani. Au ikmali iddati sha'bana 30 yawman, ko kuma a watan Sha'ban ya cika kwana 30, to washe gari fa azumi ne. Muna gane ha? An Ibn Umar kala, an karɓo daga Abdullahi dan Umar ya ce tara an-nasu al-hilala, mutane sun nemi su ga wata, mutane sun fito za su duba wata ranar 29. Abdullahi dan Umar ya ce fa akhbartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anni ra'aitu, sai na ba manzala labarin ni Abdullahi dan Umar na ga wannan wata. Ba wanda ya gani sai shi yaro ƙarami shi ya gani. Fasama wa aftara an-nas wa amara an-nas bisiyam, fasama wa amara an-nas bisiyam. Manzo Allah sai ya azumi da ganin watan Abdullahi dan Umar, kuma ya umarci mutane ce kowa ya tashi da azumi. Wannan hadisin yana cikin Sunan Abi Dawud. Albani ya inganta shi a cikin Irwa'ul Ghalil. Malam ya ce fa in lam yura al-hilal li ghaimin aw nahwi, idan gajimare ya fito sai zama ba ga wata ba a ranar, ko dai wani abu ya zo ya hana watan ganuwa, sai ce a cin mu'iddata sha'bana 30 yawman, sai ku cika kwanakin watan Sha'bana kwana 30, washe gari Ramadan 1 ga wata sai ku tashi da azumi. Li hadith Abi Hurairah tasabiq, Abi Hurairah tasabiq, saboda hadisin Abu Hurairah ne gaba da ya ce fa'uddu 30. Wa amma Shawwal, amma azumin watan Shawwal, watan sallah, fala yathbutu dukhuluhu illa bi shahadati ithnain. Shi kuma mutum ɗaya baya zuwa ya ci an gani, sai dai biyu. In dai watan sallah ne sai mutum biyu, amma watan azumi mutum ɗaya ma za a iya gani, za a iya karɓa. Mun gane? Watan azumi mutum ɗaya zai iya zuwa ranar da aka duba ya ce ya gani kuma a karɓa. Amma watan sallah sai an samu mutum biyu. Saboda me? An Abdullahi ibn Zaid ibn al-Khattab annahu khataba fil yawm alladhi shakka fi فقال ألا إني جالست أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وسألتهم إنهم حدثوني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته وأنسكوا لها فإن غم عليكم فأتموا 30 يوما فإن شهد شاهدان مسلمان فصوموا وأفطروا. عبد الله بن زيد بن خطاب yake cewa wata rana yayi huɗuba a yau shakki, ita ce ranar 29. Sai yake cewa ala, ku saurara, inni jalastu ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sa'altum. Ni na zauna da sahabbai, kaga tabi'i ne. Yace na zauna da sahabban Annabi sallallahu alaihi kuma na tambaye su. Innahum haddathuni, su suka bani labari, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce sumu li ru'yati, ku yi azumi da ganin wata, wa aftiru li ru'yati, ku yi azumi kuma ku yi buɗe baki, ma'ana ku yi sallah idan kun ga wata, wa ansiku laha, kuma ku yanka dan ita wannan sallah din. Sai ce fa in gumma alaikum, idan watan gajimaren ya lulluɓe muku gan shi ba, fa atimmu 30 yawman, sai ku cika kwanaki 30, mana mu gan shi ranar 29 ba kenan. Sai ce fa in shahida shahidani, idan masu bayar da shaida guda biyu muslimani, musulmai suka bayar da shaida sun ga wata, fasumu, sai ku yi azumi, wa aftiru, kuma sai ku yi sallah. To me yasa a nan malam ya ce sai masu shaida guda biyu? Me yasa?
Ai azumi ma wannan hadisin ai ya ɗauki azumi. Lala ba haka ba? Ya ɗauki azumi mana, tunda ya ce fasumu wa aftiru, fa in shaida shahidani muslimani fasumu wa aftiru. Idan masu shaida guda biyu suka bayar da shaida musulmi, za ku yin azumi, ku fara azumi da ganin mutum biyu, za ku yin kuma buɗe baki da ganin mutum ɗaya. To an sa a nan shine shi wancan hadisin mutum ɗaya ya ce, tunda haka in mutum ɗaya ya ce ya gani aka yi azumi, in mutum biyu suka zo suka ce sun gani, za a azumi ko ba za a yi ba? Za a yi. Shi yasa ya ɗauki fasumu. Amma a fahimtar malam, wannan hadisin yana magana ne akan ganin watan azumi, wannan kuma ya haɗo da ganin watan sallah. Shi ganin watan sallah sai mutum biyu sun haɗu. Lala mun gane? وعن أمير مكة الحارث بن حاطب قال, daga sarkin Makka Harith ibn Hatib yake cewa ahida ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nansaka lirru'yati, fa in lam narahu wa shahida shahida adlin nasakna bi shahadatihima. Yake cewa manzala sallama ya mana umarni in za mu ibada ko za mu yanka to mu yi da ganin wata. In ibada ce ko ta azumi ko ta menene, ai ganin wata ne. Haka in ta yanka ne ma da ake a matsayin ibada, ai ganin wata ne, tunda sai 10 ga wata ake yanka. An gane ko? In ba mu gani ba aka samu wato masu shaida adalai sun bayar da shaida, sai mu yi aiki da ganin su. Lala mun gane? Malam ya ce fa qawluhu, faɗin sa, fa in shaida shahidani muslimani fasumu wa aftiru, fi hadisi Abdurrahman ibn Zaid, wa qawluhu fa in lam narahu wa shahida shahida allin nasagna bi shahadati ma fi hadisi al-Harith. Sai ya ce yadullani, wannan hadisan guda biyu da makaranta suna nuni bi mafhumihima, mana wato da fahimtar su, ala adami jawazi shahadati rajulin wahidin fi siyam wal iftar, cewa wato wannan hadisan sun nuna mana, tunda dai sun yi magana akan shaidu guda biyu, da wannan hadisin na Amiru Makka da kuma na Abdullahi dan Umar, duk sun ambaci shaidu guda biyu, fa in shahida shahidani muslimani, wancan kuma fa in shahida shahidani muslimani, da kuma wannan da ya ce fa in lam narahu wa shahida shahidani adlin. Kaga dai shaidu guda biyu suke magana. Sai ya ce wannan in ka fahimce su, mafhumin su, tunda sun ce mutum biyu ne za su ba da shaidar azumi, su za su ba da shaidar sallah, waɗannan hadisan guda biyu. To mafhumin su, tunda sun ce sai mutum biyu, kaga a mafhumi zaka fahimci cewa mutum ɗaya ba zai yi ba, ko da azumi ne ko da kuma sallah ce. Mana suna nuni akan haka, ala admi jawazi shahadati rajulin wahidin fi siyami wal iftari. Su wannan su hadisan guda biyu, in baka hada da na Abdullahi dan Umar ba, suna nuna ba shaidan mutum ɗaya shi kaɗai ba ta halatta wajen yin azumi ko buɗe baki. Su iya wannan hadisin, cira hadisin Abdullahi dan Umar. To sai malai ya ce fa kharaja siyamu bi dalilin, amma azumi ya fita daga cikin wannan ka'ida da dalili. Me dalilin? Hadisin Abdullahi dan Umar da shi kadai ya gani, kaga azumi mutum ɗaya zai iya gani kenan. Wa baqiya al-iftaru, shi kuma buɗe baki na sallah yana nan, sai mutum biyu sun bayar da shaida. Haythu la dalila ala jawazihi bi shahadati wahidin, ta yadda babu wani hadisi da ya ce in watan sallah ne mutum ɗaya ya gani za a iya sallah haka, amma na azumi ne za a iya yi. Lala mun gane? Malam ya ce tambihun wa marra al-hilala wahdahu, duk wanda ya ga wata shi kadai, fala yasumu hatta yasuma an-nas. In shugaba bai karɓa ba, ni na ga wata, na sanar da shugaba dan ya sanar da al'umma, sai bai yadda ba, da haka bai sanar da azumi ba, sai aka ce to kai ma da gani din ba za ka yi ba sai ranar da mutane za su. Wala yuftiru hatta yuftiru. Yau ranar 29 ina fitowa sai na ga wata, na gaya shugaba ya ce bai yadda ba, bai sanar ba, da gobe za a yi azumi. To baya halatta a gare ni gobe ce ni tunda na gani gobe sallah ta, a'a, sai shugaba ya faɗa. In na azumi ne na gani yau 29, na gaya shugaba, shugaba bai sanar ba, bai yadda ba, bai karɓa ba, to ba zan zo ce gobe zan yi azumi ba. In ne wa azumi ma gobe na ba kai na wahala. Saboda me? Saboda hadisin Abu Hurairah ya ce as-sawmu yawma tasumun, Ranar azumi shine ranar da gari ake azumi. Wal fitr yawma tafturun. Haka shi ma ranar buɗe baki, ranar sallah shine ranar da ake sallah gaba ɗaya. Wal adha yawma yudahun. Haka ranar babbar sallah shine ranar da jama'a suke yi. Ba za ka ware kai kaɗai kai ba. Lala mun gane? An gane? فمن الخطأ صيام بعض الناس مع دولة مجاورة وفطرهم معها. Iya daga cikin kuskure da mutane suke yi, yin azumi da azumin wata ƙasa. Shugabannin Nijar sun ce an ga wata, amma shugabannin Najeriya ba su ce an ga wata ba. Kawai sai ka ɗauki azumi da Nijar. Ranar 29 a Najeriya ba ce an ga wata ba, amma Nijar ran 29 sun ce sun ga wata, sai kai sallah. Wannan kuskure ne. Shi ne ce yana daga cikin kuskure mutane su ringa azumi tare da wata daula makociyarsu, sannan kuma su ringa yin sallah tare da ita. A'a, sai dai shugabanninka sun ba da umarni sannan za ka yi. Mukhalifina bidhalika ahla diyarihim wa biladihim, suna saba wa shugabanni na garuruwansu da gidajensu. Wannan ba daidai ba ne. Li'anna al-jama'ata haqqun wa sawabun, domin yin ba a cikin jama'a shine gaskiya, shine daidai. Wal furqatu, rabuwa kuma zaigun wa azabun, karkata hanya ne da kuma azaba. Wa qad qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku riko da igiyar Allah gaba ɗayan kada ku rarraba. Wannan shine hukuncin musulunci. Amma a lokacin shugabannin su suke jawa mutane suke yadda da su. Ka kiyo mutum adalci, kullum burin ka jefa shi a cikin bala'i. Ba ruwansu akan shugabancin su za su samu kuɗi, shi talaka ba komai ba ne. Yanzu malam ba zai zama abun kunya ba abin da ya faru a Farm Center jiya. Dan siyasa ka je ka yi taro, yaran nan matasan nan yana daga cikin abin da muke buƙata a ce suna da sana'a, saboda matashi in bai da sana'a akwai matsala. An idle man is a devil workshop. Yanzu ga yara sun zama wata su ɗararru, sun daure sun je suna sana'a, amma ya za a ɗauki taron siyasa a kai shi gurin da yake kasuwa ne, kusa da kasuwa? Kuma wanda yara suka zo suka farfasa gilasan yara talakawa, suka ɗebe musu wayoyin da ba su da adadi. Wallahi na ɗauka shi wannan ɗan siyasar abin da zai shine zai fito ya ba su haƙuri, amma wai sai yake ƙoƙarin ya danganta abin da cewa wai ɗan adawarsa ne, wai suka turo ɗan daba wai su tayar mai da hainiya. Wace siyasa kake da kake da ɗan adawar da za su yi ma wannan? Asali me na kawo taron nan gurin? Kuma shugabannin siyasar fa, shugabannin kasuwar sun musa wannan maganar da ya faɗa cewa ba gaskiya ba ne, ‘yan dabar taronsa suka zo. Shi kuma ya ce a'a, wasu ne suka turo masa su. Su kuma shugabannin kasuwa sun ce ba haka ba ne. Yaranmu matasa da suke da jarin 500, 300, miliyan 1, jiya gaba ɗaya an sabauta su, ba su da adadi. An fasa musu gilas, an ƙwace musu waya saboda kawai suna da taron siyasa. To wannan wace irin siyasa ce? Shi sa za ga a siyasan wannan zamanin duk mutumin da ya fi kowa sata, duk mutumin da ya fi kowa daba, to shi ake zigawa. Kuma wannan 'yan dabar fa in suka zo ba 'yan siyasa suke cuta ba, a'a, talakawa suke cuta. Talakan da ba kun kasa bashi ruwa, kun kasa bashi wuta, kun kasa bashi abinci. 90% na shugabannin barayi ne, kun sace dukiyar mutane. Sannan ɗan abin da yake jalautawa ma kun je kun ɗebe masa har kasuwarsa. To so kuke shi ma ya zama ɗan jagaliya, ya zama ɗan daba, ya zama irin ku? Wani irin shugabanni muke da su? Ba tausayi. Manzo Allah ya ce man la yarham la yurham. Duk wanda bai tausayin wani, to Allah ba zai ji tausayinsa ba. Manzo Allah ya ce arrahimuna yarhamuhumur Rahman. Duk wanda suke tausayin mutane, to su ma Allah zai tausaya musu. Amma abin da aka yi ji a Farm Center ba daidai ba ne. In wasu ne suka turo masu, to wanda suka turo ma din azzalumai ne. Kuskuren ka shine bai kamata ka kawo taro wajen ba. In kuma yaranka ne suka yi, to wannan shine cikakken kuskuren ka da ke ci. Kuma wallahi yaran nan idan ba a je an ƙirga asarar su an biya su ba, to wallahi Allah ba zai ƙyale wannan abin ba har ranar alkiyama. Allah ba zai taɓa kyalewa ba, domin zalunci ne wannan. Yaran da muke lallamin su, kowa ya dan samu abin yi ya je ya zauna ya ringa haƙuri da rayuwa.
Mafi yawan ku kun zalunce su, kun sace dukiyarsu, kun jahiltar da kwakwalwarsu, kun ɗaiɗaita rayuwarsu da ta iyayensu, sannan kuma ku ringa bin su gurin da suke nema, kuma kuna sace, kuna sa yara suna faffasa musu abubuwa. Wani irin zalunci ne wannan? Wallahi da sun san abin arziki suke da ƙyale za su yi a free and fair election. Amma tun daga saman su har ƙasa ba za su taɓa yadda a zaɓe free and fair election ba. Saboda me? Saboda sun san azzalumai ne su, macuta, sun lalata rayuwar mutane, sun san ba zaɓen su za a yi ba, so suke sa hau ta hanyar zalunci su ci gaba da gallazawa mutane. Da haka duk wanda burinsa shine zalunci al'umma, ya Allah ka ɗauki mataki a kansa tun kafin ma ya samu dama. Allah ka mana maganinsa. Ya Allah, duk wanda burinsa ya cutar da talaka ba ya kawo musu sauƙi ba, ya Ubangiji ka haɗa shi da bala'in da ya fi ƙarfinsa ta yadda ba zai cuci talakawa ba. In ban da zalunci ba abin da suka iya. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.